واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء، كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Mutum yana karatun Alƙur'ani, karatun Alƙur'aninsa bai hana shi ya saba wa iyayensa ba. Yana karatun Alƙur'anin, karatun Alƙur'anin bai hana shi sace-sace ba. Yana karatun Alƙur'anin, karatun Alƙur'anin bai hana shi kallon batsa ba. Yana karatun Alƙur'anin, karatun Alƙur'anin bai hana shi bibiyar 'ya'yan wasu ba. Tana karatun Alƙur'anin, karatun Alƙur'anin bai hana ta ta fito da kayan da bai dace ba. To menene ya jawo wannan matsalar? To matakai ukun nan da na ce zan faɗa, lalle ya zama wajibi a kula da su. Duk makarantar da za ka sa ɗanka, yanzu kaga abin ya zame yayi. Kawai iyaye su tunaninsu ina ake karatu, ba ina za a ɗoso ilimi mai albarka ba. Kawai ai karatu ka ji ɗanka rai yana karatu. Yanzu abin da mutane suka fi lura da shi. To duk inda za ka kai ɗanka makaranta, ya zama wajibi a bincika, a binciki tarbiyyar malaman makarantar. Shi sa Shehu Abdullahi bin Fodiyo yake gaya mana, idan ka haifi ɗa, so ake daga shekara 1 zuwa 2 kar ya buɗi komai sai da karatun Alƙur'ani. Mutuƙar alkhairi ya fara shigar yaro, to ko da sharrin ya zo ya shige shi ba zai samu tasiri ba. Amma mu za ka ga a wannan zamanin sai ka ga yaro yana buɗar karatu ne da karatu na zamani. Wataƙila bai taɓa ganin mahaifiyarsa da siket ba. Ka ɗauke shi yana ƙarami an kai shi wannan makaranta, sai fara ganin mace ta zo gashi siket, ta fito da gashinta, kuma ba ta ƙyamar a haɗa namiji da mace waje ɗaya. Sai ka ga yaro rayuwarsa tana nema ta gurɓace, ɗabi'unsa suna nema su canza. Za ka ga idan makarantun ne ma ka kai 'ya'yanka, sai an tsiraitan maka da 'ya'ya. Sai ka ga yarinya a gidansu za ta sa hijabi ta suturce kanta, amma idan za ta tafi irin waɗannan makarantun sai ta sa siket, ta sa matsatsin kaya, za ta iya zuwa ta gifta ta unguwa ba tare da ta ji shakka kowa ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya sa tarbiyyarmu take lalacewa. Na tabbata za a yadda da ni cewar jihar Kano zaman lafiyar da muke tattare da shi a wannan kanan albarkar karatun Alƙur'ani ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce wato qira'atul Qur'an yudfi'u ghadaballahi. Shi karatun Alƙur'ani yana tafiyar da fushin Allah. Idan aka saba wa Allah, sai Allah ya yi nufin ya wa al'umma azaba ko ya jefa mata wata masifa. Idan mala'iku suka zo sai su ga ana karatun Alƙur'anin, sai su faɗa wa Allah ba dan bai sani ba, su ce ya Allah mun same su akwai ƙananan yara suna ta karatun Alƙur'anin. To Allah sai ya ce a ƙyale wannan azabar, na yafe musu. To sirrin zaman lafiyar Kano wallahi karatun Alƙur'anin ne.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Barakallah.
صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Mai ta kusa da bakinki sosai, kusa da bakinki sosai. Na'am.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Ɗan Amar ɗin Kano, Alhaji Umar Aliyu Harazimi, mai girma kwamishina 2 Malam Ali Ɗan Abba, shugaban taro Alhaji Bello Ɗan Mai Soro, jagoran wannan taro Alhaji Kabiru Hanga, uwa a wannan makaranta, iyaye da abokan arziki da manya-manyan malamai, ɗalibai da malaman wannan makaranta, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan makaranta ta Al'aminatu Litahfizul Qur'an wa Darasatul Islamiyya makaranta ce mai dogon tarihi a cikin wannan unguwa mai albarka, wacce ta daɗe tana ba wa matasa maza da mata gudunmawa a ta fuskar tarbiyya tare da abin da ya shafi karatun addinin Musulunci. A shekarun baya, a shekara kusan 5 da suka wuce, an ɗan samu wani tasgaro wanda har ya kai ga ba wani ɗalibi a cikin wannan makaranta. Ana tsaka da irin wannan abu, shi yayana Malam Sa'id Uthman, muka yi magana da shi kan me ya kamata a bullo wannan al'amari. Sannan ita ma Hajiya muka yi magana da ita. Kuma wani abu ne da nake da sha'awa, na daɗe ina da sha'awarsa. Na karɓi abin, muka zo muka fara ni da malam. A lokacin mun fara da aji guda ɗaya wanda ɗaliban ba su fi guda 5 ba, wanda mafi yawancin yaran da suke cikin wannan aji ‘ya'ya ne daga gidan ita Hajiya wacce take mai wannan makaranta. To a haka ana yi, ana yi, makaranta ta dinga haɓaka, ɗalibai suka dinga yawa. Muka dinga tunanin to kuma me za mu kawo na canji wanda zai ƙara riƙe wannan makaranta. A wannan lokaci muka yi tunani guda biyu. Tunanin farko, a abin da ake karantarwa a cikin makarantar. Muka kawo littattafai, gani ga Malam Sa'idu ya kawo wasu littattafai wanda mutanen Kaduna ne suka buga, in ban manta ba malam. Sannan muka yi tunanin ya za a yi mu canja kayan makaranta, wanda da makarantar tana amfani da kaya ne wanda yake ashkala, a ruwan toka. To a wani lokaci muka canja muka koma wannan marun ɗin. To makaranta ta ci gaba da haɓaka kuma tana buƙatar malamai. A nan shi ma muka yi tunanin ya za a samo malamai. Muka fara da malamai guda 3, wanda ɗaya har yanzu muna tare da shi, biyu kuma ba sa tare da mu, da Malama Zainab da Malama Hidaya da Malam Mustapha. A haka makaranta tana ƙara buɗewa, so kuma sai muka ƙara wani tunanin shi ma, tunda makaranta tana yawa, me ya kamata mu mata shi ma da zai ƙara bunƙasa ta? Sai muka yi tunanin a shi ɓangaren Islamiyya, ɓangaren darasatul Islamiyya, mu buɗe wani aji na musamman wanda zai dinga ba yaran horo na musamman ta fuskar ilimi da nagarta. Mun buɗe wannan aji muka sa masa ajin sauka, wanda yadda muka tsara ajin shine kowane ɗalibi yana da dama ya shiga wannan aji, amma ta hanyar ya zana jarrabawa. Muka yi jarrabawa farko, muka ɗibi ɗalibai guda 32 in ban manta ba. Wannan ɗalibai 32 ɗin muka tsara musu dokokin ajin. A dokokin ajin shine duk bayan wata 4 za a yi jarrabawa. Wanda ya kai ga gaci zai ci gaba da zama a ajin, wanda kuma akasin haka zai dawo ajin baya. Sannan ta fuskar nagarta da tarbiyya shi ma sai ka cika, idan ba kai wannan ba shi ma za ka da ajin baya. Sannan ta fuskar zuwa makaranta, har muka sa cewar idan ka wuce kwana 3 baka zuwa wannan aji, shi ma za ka dawo ajin baya. To a haka a wannan tankaɗe da rairaya ɗin, A cikin ɗalibai 32 mun samu ɗalibai guda 12 sun yi sauka a wancan lokaci, biyar mata, bakwai maza. So bayan nan tun a wancan lokacin na faɗa, mun ƙara ɗiban wasu ɗaliban a wannan aji waɗanda suka yi jaraba a lokacin su 52. Bayan an buɗe ajin aka ƙara samun mutum 12 suka zama su 64. Shi ma dai muka irin wannan tsari, kuma tsarin muna yin sa ne bisa su kansu yadda ɗaliban za su yadda cewar ana adalci a cikin abin. Don ita kanta jarrabawar ba mu muke yi ba, mukan gayyato wasu abokanmu da suke ba a wasu makarantu na Islamiyya su zo su yi musu jarrabawa, wanda ya kai ga gaci ya zauna, wanda bai kai ba kuma ya canja aji. Su ma a cikin mutum 64, yau a tashi bawa ne, gobe a tashi bawa ne, aka yi sa'ar mutum 27 suka sauke Alkur'ani mai girma. Sannan muka ƙara yin tunanin cewar me zai hana mu buɗe ɓangaren tahfizul Qur'an, iya hadda Alkur'ani, shine wanda muka sa masa Asabar da Lahadi. Shi ma mun buɗe muka fara karatu. Tsarin yadda muka ɗauki karatun shine zai zama tsari ne na bai ɗaya. Kowane aji za a dinga yi musu ƙari, in aka yi musu ƙarin abin da aka ƙara na Alkur'ani za su haddace a gurin. To da suka fara tasawa sai ya zamana ana samun tangarɗa. Yau wannan ɗalibin ya zo, gobe wancan bai zo ba. Ma'ana kenan ɗalibin da bai zo baran Asabar sai ran Lahadi ya zo, ƙarin Asabar ya wuce shi, shi kuma ya da kai baya, ya dawo da 'yan ajin su kansu baya. Shikenan sai muka tsara cewar to mu yi wani abu mana, sai muka dinga tuntuɓar iyaye, duk yaron da bai zo makaranta ba to ya tabbata ya yi wannan hadda ɗin. Amma wannan bai cimma ruwa ba. Na yi magana da ɗan uwana Man Tijjani wanda shi muke kula da tahfiz da shi, sai ce malam abin da ya kamata mu shine kawai iya abin da yaran nan suka haddace a gunmu shine abin dogaro. Mu cire iyaye daga cikin lissafin nan saboda shi wahala suke bashi.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, cikin alfarmarka ga wani yaro nan Abbas. A cikinsu shine yake da wata larura, amma Allah cikin ikonsa duk ya fi su ƙoƙari. Wannan yaron kaɗan ya rage ya haddace Alƙur'ani, amma saboda adalci irin ta wannan makaranta aka ce a bari sai ya ƙarasa. Ɗan dakata Abbas ya karɓa sai ya samu guri ya zauna. Na ƙasashe sai ƙasashe. Allah ya maka albarka. Ɓangaren mata kuma idan mun gama da ɓangaren maza, su ma zan kira su a gurguje saboda ba su da yawa. Allahu akbar, gashi nan ana hoto da shi na musamman. Kwalli ɗaya ta mata.
من الشيطان الرجيم.
Ɓangaren Fatiha. Bi a'la aswatikum. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
ما شاء الله. Kafin
الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai girma ƙaninmu mai albarka, sanata na tsakiyar Kano, Alhaji Rufa'i, mai girma shugaban wannan taro, masu girma 'yan uwa wanda suke nan, Alhaji Kabir Sani Hanga da babarmu Hajiya Fatima Ado Bayero, mai girma abokin aiki, dan uwa, kaninmu Bauran Kano, Alhaji Abbas Dalhatu, masu girma duka sauran manyan baki waɗanda suke nan wanda muka taru domin albarkar Alkur'ani, duka a madadin mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, na gaida ku gaisuwar addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai martaba sarki yana murna, yana godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bawa Hajiya Amina ikon kafa wannan makaranta, sannan yana godiya a gare ta da ƙoƙarin da take na wato raya wannan makaranta. Mai martaba sarki yana godiya ga malaman da suka karantar da waɗannan yara, sannan yana ƙara yi musu albishir, albishir ɗin da Manzo sallallahu alaihi wasallama tuni ya yi musu, inda yake cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mafificinku shine wanda ya karanta Alqur'ani, ya koyi karatun Alqur'ani kuma ya karantar da Alqur'ani. Saboda haka mai martaba yana yi wa waɗannan malaman makaranta wanda suka ɗauke wa iyaye wannan nauyi na karantar da 'ya'ya, kuma yana addu'a Allah Ubangiji ya saka musu da alhairi. Haka iyayen yara, mai martaba sarki Yana gode musu, yana musu albishir da cewa ba za su ga sakamakon wannan babban aiki da suka tsaya suka tabbatar 'ya'yansu sun yi ba sai ran da Allah zai tsaye da alkiyama. Za su ga matsayinsu daban yake da na sauran mutane dangane da irin abubuwan da ya zo daga hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ɗalibai wanda Allah ya sa suka sami karatun Alƙur'ani, wato manzo sallallahu alaihi wasallama ya nemi muku albishir da kan cewa kun kama hanya, kun kama igiya mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa, wanda kuma ita ce hanyar samun ilimi, saboda daman wannan addini namu akan ilimi aka gina shi. Saboda farkon abin da Allah ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine maganar karatu ne, maganar ilimi. Saboda haka wannan ɗalibai da kuka yi samu wannan karatu na Alƙur'ani, mai martaba sarki ya nemi ku nasiha, ku ci gaba da tilawa da gani yanzu kuka fara samun ilimi, kuma yanzu an tabbatar muku babu ilimin da zai gagare ku. Wayanda suka haddace Alƙur'ani wajibi ne a gare ku, kamar yadda in zan ba ku allo nake cewa ku kula da tilawa, saboda Alƙur'ani ya fi raƙumi da aka yi wa talala gudu. In ba kwa tilawa yanzu yanzu na Alƙur'ani sai ya gudu ya bar ku. To Allah Ubangiji ya ƙara haskaka zukatanku ya kuma saka muku da alhairi. Mai martaba sarki yana yin nasiha ga sauran iyaye kan wato a tsaya akan nasihar manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya umarce mu mu ladabtar da 'ya'yanmu. Duk wanda yake so 'ya'yansa su albarka, to ya bi wannan nasiha ta manzo sallallahu alaihi wasallam inda ya ce addibu auladakum bis salas, wato hubbi nabiyukum, hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an. To karatun Alqur'ani ɗin nan kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa ɗazu, a gaskiya shine mabuɗin alhairi. Abin da ya kamata lallai mu riƙa ladabtar da 'ya'yanmu kenan, mu cusa musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san 'yan ɗakinsa. Wannan zai tabbatar da imaninsu da tsayawarsu akan addini da kuma riko da kitabu da sunna. Karatun Alkur'ani kuma zai hore musu kowane irin ilimi da kuma kowane irin abu da za su yi na sana'a. To Allah Ubangiji ya sakawa mai wannan makaranta da alhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya matuƙa da gaske da wannan haɗuwa ta albarka, wato haɗuwa ta Alƙur'ani da muka samu damar halarta, wanda kuma alhamdulillah ita wannan makaranta ta Al'aminatu mun ga tsari mai kyau ƙwarai da gaske dangane da abin da ya shafi karantarwa da aka yi mana bayani wannan makaranta take ɗauke da shi, da kuma yanayi na ladabi, saboda da dama cikin makarantun da ake halartar saukarsu za ka tarar da wasu babu kintsi a ciki, akwai cakuɗaɗɗeniya na maza da mata, wanda muke ganin cewar wannan abu ne wanda yake bai dace ba, ba ma bai dace ba, abu ne wanda yake haramun ikhtilatin wato rijal wan nisa, a ce an zo ana haɗa maza da mata da sauran wasu abubuwa da kan faru, wannan bai da wata amfani. To tunda malamai sun gabata kuma nasihohi da yawa an riga an yi su, illa iyaka tunda abu ne wanda yake ba karewa yake ba, shi kullum mumini duk inda ya ci karo da aikin alkhairi ko abin alheri ƙoƙari yake da dawabta, saboda haka sai da zai masa guzuri. Kuma hanya ce ta tunatarwa kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, a tunatar saboda ita tunatarwar tana amfanar mumini. To nasiha ta farko ga su iyaye, kamar yadda dai an faffada, ku kula matuƙar kulawa. Amana ku Allah ya bawa, don haka ku ci gaba da kula da wannan amana da Allah ya baku. In ba haka ba za ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzan Allah, ku ha'inci amanar da Allah ya baku. Alhali ku doka ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun. Don haka wannan abin da kuke yi na ku ki tsayawa ‘ya'yanku su yi ilimi, ku ki tsayawa wajen kwabarsu akan abin da suke ba daidai ba, Da sunan ƙauna da soyayya, wai ku iyayen zamani, saboda 'ya'yanku sun zama 'ya'yan zamani, to ku sani wannan abin wata balbal. Ran alkiyama Allah zai tsiye ku, kuma sai Allah ya tambaye ku akan wannan amanar da ya ba ku. Shi yasa Allah ya faɗa wa mu'minai, ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsira da 'ya'yan kanku, ku tsira da 'ya'yanku daga wuta. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, jan hankali ga ku ɗalibai da kuka samu wannan dama, Allah ya muku wannan arziki. Tun da za ake faɗa, kar ku mai da tsarin nan ya zamanto tsari ne wanda yake kawai kun sauka ko kun haddace, amma a nan ne ake cikin hijabi, a nan ne ake kan tarbiyya, a nan ne kuke kamewa. Idan kuka fita saboda haka kuma sai shagala, sai wannan badalar, sai kuma cakuduwa maza da mata. To ku tsoraci Allah, ku sani abin da yake kanku a yanzu wani abu ne wanda yake mai nauyi matuƙa ƙwarai da gaske.
Masu girma shugabanni da na makaranta da iyaye da kuma iyayenmu, shugabanninmu mai Hotoro da sauran hakimai da suka zo, ita mai makaranta, iyayen yara da ɗalibai masu albarka, Allah ya muku albarka, ne muku fatan alheri. Kuma na yi farin ciki da aka gayyace ni wannan sauka, kuma na muku fatan Allah ya saka muku da alheri. Duk mutumin da aka kira shi harka ta Ƙur'ani, ta addini, ta ibada, to an taimake shi, don kuwa zuwansa zai samu lada. Da haka ni ina godiya don wannan gayyata da aka yi mun. Sannan kuma mai jawabi yana cewa zan faɗi alherin da zan yi. To ai ba haka kawai ake zuwa a yi ta zubar da abubuwa ba, sai an san buƙata, sai an san buƙatar waje za a je, in za a iya taimaka a taimaka. Don haka ina fatan zan samu labarin abin da ake buƙata, irin da zan iya taimakawa zan taimaka insha Allah. Kuma ni zan takaita bayani na nima illa fatan alheri da kuma neman sakayya ga Ubangiji na abubuwan da ake yi ta kuma makaranta. Allah saka mata alheri, Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, Allah biya ta da gidan aljanna. Mu kuma malamai da kuke karantarwa, Allah saka muku da gidan aljanna. Ɗalibai kuma Allah muku albarka, Allah ya sa ku yi amfani da abin da ku koya don amfanin ilimi a aiki da shi. Kun samu Ƙur'ani, to Allah fata, Allah ina fatan Allah ya ba ku ikon amfani da shi, kuma ina kiran ku da ƙoƙari ku amfani da shi. Kamar yadda malam ya bayani, ba abun da kamar yadda hakimi ya bayani, wato shi Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani ya fi raƙumi gudu. In baka takara, baka bi, kaka bi, wata ran sai ya fita da kanka. Ina muku fatan alheri, Allah saka da alheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da alkhairi suna tattare da wannan ɗalibi mai girma, Allah ya ƙara masa albarka.
'Yan uwana ɗalibai wanda Allah ya musu wannan arziki da kuma malaman makaranta, ina muku gaisuwa da kuma sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A duka jawaban da ya kamata a gabatar a wannan guri an riga an gabatar da su, illa dai mu an kira mu ne mu sa albarka bisa wannan arziki da yawa wa'annan bayan Allah na samun a sauka ta Alƙur'ani mai tsarki, wanda dukkan musulmi ita yake buƙata a ce yau ya same ta ko kuma ɗansa ya samu a cikin rayuwarsa, domin ita ce Ƙur'ani. Alƙur'ani shine mabuɗi, shine haske, shine alƙibla na duka rayuwa da take gabata har zuwa lahirar mu. Allah Ubangiji wa'annan yara ya albarkaci wannan ilimi da suka samu. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta, ya ɗaukaka ta ta tafi inda ba a zato a cikin wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Baƙi wadda suka zo, Allah Ubangiji ya mai da su lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana irin wannan a ɗalibai a cikin wannan ƙaramar hukuma tamu ta Tarauni da kuma Kano gaba.
Yan waɗanda aka gayyata da iyayen yara da almajirai, ina muku sallama irin ta Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske, na kuma yau Ubangiji godiya da ya bani dama in sami zuwa wannan babban taro domin ɗan ɗaga nima addu'ar Allah ya saka da alheri Wannan mutane da suke gabatar da wannan makaranta, suke ilmantar da 'ya'yanmu, Allah ya saka musu da alheri. Yaran nan, ilimin nan da suka koya, Ubangiji Allah ya sa ya musu amfani. Yaran da za su shigo kuma, Allah ya kawo su su yi amfani da wannan makaranta, su fita kuma su daɗa bunƙasa karatu da addinin Musulunci. Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai da gaske. Allah mai da kowa gida lafiya.
Babu abin da za mu ce wa Allah sai alhamdulillah. Yabo da godiya duk sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna yi masa godiya da ya tara mu a cikin wannan wuri domin wannan babban alkhairi na shaida 'ya'yanmu da jikokinmu wanda Allah ya ba su baiwa ta Alƙur'ani da haddace shi da iya karanta shi. To muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin waɗannan yara da karatun nan da suka yi. Allah Ubangiji ya sa karatun nan daga Alƙur'ani ya zama shine hanyar shiryarmu gaba ɗaya. Iyaye da suka yi ƙoƙari, ba kurin suka zo taron nan ba, a man sun yi ƙoƙari wajen tabbatar da kawo yaransu makarantar nan da kuma tsayawa wajen tabbatar sun sami tarbiyyar nan. Allah ya saka musu da alkhairi.
Rahman Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallama annabiyul ummi. A iyaye na kuma iyayen wannan makaranta, malaman wannan makaranta, iyayen makaranta, ma'ana iyayen yara, al'ummar musulmi da suka zo suka taya mu wannan guri na farin ciki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah bi ni'matillah, alhamdulillah bi ni'matillah, alhamdulillah bi ni'matillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa da ya nuna mana wannan rana ta wannan sauka ta wannan makaranta, sauka ta tara. Alhamdulillah ala kulli halin. A taƙaice dai ba zan iya ce ga iya adadin waɗanda suka sauka ba, ba zan iya lissafa su ba, amma na san suna da yawa, kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaki wasu da yawa. Akwai likitoci, akwai alƙalai, akwai ustazai, akwai limamai. Alhamdulillah ala kulli halin. A wannan tafiya ta makarantar nan ba za ta taɓa yiwuwa ba idan ba a samu jajirtattun masu kula da makarantar ba, tun daga kan iyayen makaranta har malaman makaranta. Saboda haka ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina muku godiya. A wannan makaranta, Allah ya ji mai gidana, shi ya bani dama in kafa ta a cikin ɗaki na, a cikin falo na, saboda sanda muka da nan unguwar ba makaranta, sai mun ɗauke su mun kai su wani guri. Saboda haka sai nake cewa to ya kamata ai in buɗe makaranta, kuma cikin amincin Allah ya amince. Ubangiji Allah ya jaddada rahama a gare shi. Ubangiji Allah ya kai masa ladan abin da ake yi. Ubangiji Allah ya sa yana aljannatul firdausi. Duka iyayenmu wanda suke raye, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗanda suka rasu kuma, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Don duk shekara da za a yi sauka sai mahaifina ya zo. To alhamdulillah. A cikin abubuwan da muka yi, naga yayi lokaci yayi da za a samu a kafa wannan makaranta, a wannan makaranta ginshiki kamar yadda Allah ya sa mata. Ba ni ce ba, Allah ne ya kafa ta. To ya zama wajibi mu yi wani abu wanda zai kasance ko da mun tafi, ‘ya'ya za su ɗauka, jikoki su ɗauka haka. To alhamdulillah. A cikin wannan jajirtattun mutane akwai mai girma Alkaji Kabiru Sani Hanga. Babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara sutura, Allah ya baka babbar fada a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Akwai Alhaji Bello ɗan Mai Soro, Allah ya ƙara sutura.
Ai yana nan, yana nan, shi ya zo ya karɓa.
Akwai kuma Alhaji Bala Musa,
Alhaji
wanda ya kasance amini, abokin shawara ga mai gida.
za a miƙa masa. A'a, gashi.
Ubangiji Allah ya ƙara sutura, duk zan ba su.
To, bari a gama da wannan.
Sannan kuma
Alhaji Bello, Alhaji Bello.
ni Assalamu alaikum, bari in bayar, ina son in samu albarkar.
To, shi kenan.
Buɗe. A ciki akwai leta ta appointment da muka ba su, ba don komai ba saboda ya zama ginshiki. Ba za a yi ta tafiya a makance ba. To shi ya sa muka ba su appointment letter ta wannan makaranta dindindin, ko muna raye ko ba ma raye, su suna raye, to su ne jagororin wannan makaranta.
Masha Allah.
Ina godiya ala kulli halin. Akwai makarantar nan Allah ya azurta ni da filin, kuma na ga cewar in aka ce kai da tsoka, to sai a ce ka taɓa naka ka ji. Ka ji ya tsokar, idan da tsokar za ka sani, in ma babu za ka sani. To saboda haka ni da ahalina, ina nufin iyalan Malam Haruna Shanono, mun ba da donation ɗin 2 miliyan, miliyan 2 don a fara wannan aiki na makaranta.
Masha Allah, masha Allah.
Sannan akwai bayan Allah da suka ba da taimako, akwai mai 50, 100, 25 da sauransu. Su ma in Allah ya da suna nan a aje, su ma za a sa su. Malam Sadi na sun zai iya rikolin. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Domin ba yawan abu ba ne, a'a, niyya ita ce. Idan ni na ba da miliyan 10, amma ina yi don ruya, don a ce na yi. Wani ya ba da naira 1 sabida Allah, to sai Allah ya karɓi nashi.
Masha.
Ni kuma ya bani da riyata, kowa ya sani.
Akwai Dr. Mariya wanda ta turo ya ba da 500,000 shi ma.
Na sani, na sani.
Yauwa, ya ce a tura account number.
Saboda haka kada a gaji da ni. Babana Malam Kabiru Sani Hanga da ɗan mai sura ya kamata su zo su karɓi wannan cak.
Masha.
Ba a manta alkhairi, ɗan halal ba ya manta alkhairi.
Gaskiya. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk da dai yanzu sai dai ya zo mana jefi jefi, ya yi kuɗi.
Ai yayi kuɗi hajiya, yayi kuɗi.
To na ce ka yi kuɗi ka guje mu ne?
Ni ma sai dai in gaishe shu ya wuce shu.
Ka gani? To Allah ya ƙara albarka. To makaranta ba za ta manta da kai ba, kuma ta saka ka a cikin kwamitin makaranta.
Ai gaskiya an ba da gudunmawa. Masha Allah, masha Allah.
Saboda haka ina fata za ka tsaya a yi abin da ya kamata.
Saboda haka kaga baka tafi ba kenan. Masha Allah.
To ya kamata ka bayar.
Ba da
To na ƙarshe, amma kuma na farko, akwai yaro ɗan albarka. Ko da Allah ya kai mu Monday za a cira, sai a je, sai a iya zuwa insha Allah. Ok, an yi transfer ma? To shi kenan, an ma yi transfer kuɗin cikin akawun. Ciki lafiya baka lafiya. Akwai saƙo, akwai matar mai martaba sarkin Kano Haji Ado Bayero, ta ba wannan makaranta 500,000 da ta zo.
Masha Masha Allah.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma ita Mariya Bunkure daman ta gaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan kyauta wadda zan bayar ta Alhaji Sani Sharu, tare da godiya ta muhimmi, domin ya assasa mana wannan makaranta, ya ba mu gurbi bayan ya sai guri ya yi masallaci, to ya ba mu sama, kuma na muna fatan yadda Allah ya bashi iko ya ba mu, Allah ya gina masa gida a aljanna.
Amin, amin.
Aljannatin ma Firdausi.
Al'a'la, al'a'la.
Allah ya saka mu gaba ɗaya.
Amin, amin.
Amma ba za mu samu haka ba a gunsa sai da jajircewar iyayenmu na wannan makaranta.
Su ne suka shiga suka fita cikin amincin Allah ya amince ya ba mu wannan guri, kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci wayannan yara.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء، كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.